Kamar yadda kuke gani haka, wannan bidiyo ne da yadda aka kama wasu daga cikin 'yan ta'adda a ƙasar Mali wanda suka so kitsa babban al'amari a ƙasar ta Mali. Kamar yadda rahotannin labarai ke bayyana cewar waɗannan 'yan ta'adda na FLA da kuma wato ƙungiyoyin da suke da alaƙa da Alƙa'ida JNIM sun kawo babban hari a ranar 25 ga a ƙasar Mali, wanda sun kai hari manya-manyan gurare da nufin kifar da wannan gwamnati ta ƙasar Mali. Sai dai cikin ikon Allah da taimakon Ubangiji, sojojin ƙasar nan ta Mali da kuma sa hannun sojojin ƙasar Rasha aka daƙile yunkurin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi. Kamar yadda kuka gani haka, wannan wasu daga cikin 'yan ta'addan ne da aka kama su, wanda babu shakka abin da suka so aiwatarwa babban shiri suka yi akan wannan ƙasa ta Mali, wanda kamar yadda a yanzu ake batun cewar waɗannan 'yan ta'adda sun yi babban shiri ne domin kifar da gwamnatin Assimi Goita, shugaban ƙasar na Mali. Kuma a yanzu kamar yadda wasu batutuwa ke bayyana, wannan ƙasa ta Mali ta fuskanci babban harin da a cikin irin hare-hare da aka kai a cikin ƙasar Mali, wannan harin da aka kawo mata yana daga cikin babban hare-hare da dole a sa cikin lissafi. Wanda a cikin wannan hari ne ministan wato tsaron ƙasar Sadio Kamara ya rasa ransa. Sun kai hari Kidal, sun kai hari babban birnin ƙasar ta Mali da sauran gurare, sansanonin soja da sauran gurare na gwamnati duka sun kai hari. Amma cikin ikon Allah a yanzu an daƙile wannan yunkuri da waɗannan wato 'yan ta'adda suka yi, wanda kamar yadda muka ambata maku, wannan gungu sun yi babban shiri ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin da suke da alaƙa da Alƙa'ida JNIM da kuma wato waɗanda suke da alaƙa da FLA, wanda waɗannan daga cikinsu an kama wasu daga ciki, kuma haka zalika sojojin fama sun kashe da yawa daga ciki. Al'umma wasu na cewa har yanzu ba a ji ɗuriyar shugaban ƙasar ta wato Mali ba, Assimi Goita, wanda wasu ke cewa shin yana nan kalau, shin shi yake riƙe da ikon ƙasar ta Mali? To a hasali a yanzu abin da ke wakana, gwamnatin ƙasar Mali tana ƙarƙashin Assimi Goita, shugaban ƙasa, kuma sannan yana nan babu wani abu da ya same shi. Sai dai wannan yunkuri sun so su kifar da gwamnatin ne, amma ba su samu ikon yin haka ba. Kuma gwamnati a yanzu tana hannun shugaban ƙasa Assimi Goita, wanda babu shakka kuma a yanzu bayan daƙile wannan al'amari nasu, ƙasar ta Mali tana nan cikin kwanciyar hankali, duk da akwai ɗarɗar a wasu yankunan, amma komai ya dawo yadda yake, ana ci gaba da al'amura, sai dai akwai ɗarɗar a wasu yankunan. Wannan al'amari dai sai mu ce Allah Ubangiji ya kare ƙasashenmu na musulunci, inda wasu ma ke kallon wannan al'amari akwai lauje cikin naɗi cikin wannan hari da waɗannan 'yan ta'adda suka kawo, wanda a nan sai mu ce ya kamata wato haɗin gwiwar AES, wato Nijar da kuma Burkina Faso, su aiko gangamin sojojinsu zuwa wato ƙasar Mali domin tallafa mata, kamar yadda haɗin gwiwar AES, Nijar, Mali da Burkina Faso suka ambata cewa duk abin da ya shafi wannan ƙasa ya shafi wannan. Kamar yadda lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan ta Nijar, wato sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso haka suka zo suka kawo tallafi zuwa ƙasar Nijar. To a yanzu ma haka tallafin ƙasar Nijar da kuma wato Burkina Faso ana jiran ganinsa a cikin ƙasar Mali saboda abin da yake wakana. Kuma haka zalika ya kamata da Nijar da Mali da Burkina Faso duka su ƙara ɗaukan matasa a cikin soji, saboda sojojin ƙasar nan ya kamata su assasa su, su ƙara su. Kamar yadda abu yake bayyana a yanzu, wannan ƙasashe guda uku na AES suna fuskantar abubuwa da dama wanda ya kamata wato a ce sun ninka ɗaukan sojojinsu. Idan suka ninka ɗaukan sojoji, to idan sojojinsu suka yi yawa sosai, to hakan zai bayi zuwa ga duk wani yunkuri da za a yi na ta'addanci a ƙasar su magance shi cikin sauƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro da kwanciyar hankali a ƙasashenmu na musulunci.